Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawo na Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo na Jarabtata, kashi na 51. Murmushin yaƙe mom ta yi don da ganin akwatin wani mai kuɗin Abuja Du'a za ta aura. Ita da ta ɗauka wani mai gadi ne ko kuma lebura haka za ta aura, amma wannan akwatuna haka set 15, kowane seti na da uku, don designers ne, akwati ne ba irin na Najeriya ba. A hankali ta ce, "Kaka, yarinya ta yi goshi, Allah ya sanya alkhairi." Da ƙarfi grandma ta ce, "Amin." Sannan ta nuna ma kowa ɗakin shi a saman don su je su yi wanka su huta, kowa ya tafi. Sahuwa suka koma ɗakin Du'a, duk suna mamakin akwatin Du'a don ba su saba ganin irin shi ba a nan garin Kano. Ɗakin grandma mami ta shiga, waje ta samu ta kusa da grandma ɗin, ta ce, "Mama, yaya Muhammad ya ce jibi za su shigo ko ranar Juma'a ko ranar Juma'a." Murmushi grandma ɗin ta mata ta ce, "Ashe kun yi waya da shi? Haka ni ma ya gaya mini." Shiru mami ta yi tana kallon mahaifiyar nata, ta san har yanzu fushi take yi da ita. A hankali ta ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri, ki yafe mini komi, ki yafe mini komi don Allah." Juyowa grandma ta ta kalle ta kamar ta shiru dai, sai kuma ta ce, "Na so ne miki yanda kika yi ma Du'a yarki ne, ni ma na nuna maki baki da wani amfani kamar yanda kika nuna ma yarki, but I guess ba zan iya ba, Zainab." Sauka mami ta yi daga kan gadon, gwiwanta ta sauke a ƙasa tana kallon mahaifiyar tata. A hankali ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ki yafe mani." Hannu grandma ta sa ta ɗaga ta don tana son ‘yarta ba kaɗan ba. Sanar da ita ce a bakin gadon ta ce, "Na yafe maki komi, ya riga ya wuce, Du'a ta riga ta yi aurenta ranar Lahadi war haka, ai tana ma gidan mijin nata, so ba komi. Yanzu dai akwai magungunanta wajen Jummai. Kin san zan shiga hayaniya, ba lallai na sa ido ba. Ki sa mata ido, ke make sure ta shanye komai sannan ta ci abinci, don ba ta iya cin abinci har yanzu. Akwai turarurruka ma a nan, za ku dinga yi mata amfani da su." Gyaɗa ma grandma ta yi kai ta yi ta ce, "To mama." A hankali grandma ta ce, "Kin ga yaron da ya wahala shi Allah yake kyautata mawa a ƙarshe, sabida ya wahala ya yi haƙuri Allah ya ba ma Du'a miji. Idan kin ga yanda yaron ke santa, duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa, sai kin yi mamaki. Ko bani duniya a yau Zainab, na yarda da Asad zai kula da Du'a kamar ƙanwar shi ce. Wannan shaidar ni ne mishi ita." Murmushi mami ta hankalinta na ƙara kwanciya, ta ce, "Alhamdulillahi." Wuraren ƙarfe 4 Dad ya kira Asad, baya nan a waya bai ɗauka ba. A karo na biyu ne ya ɗauka. Dad ya ce, "Kana ofis ne?" Cikin muryar nan nashi na bai son magana ya ce, "Gani nan zan shigo gida." Katse wayan yayi ya shigo ya yi fakin, sannan ya fito yana ƙara kallon yadda ake aikace-aikace. Ana decorating gidan for event, sannan ya yi falon su. Dad ya gani zaune da kowa a falon, ga wasu kwalaye sweet, goro, tabarma da sauransu a ƙasa, duk ana magana. Ganin shi yasa aka yi shiru, yaran duk suka gaida shi. Ƙarasawa ya zauna kusa da Sharif. A hankali yana yatsina fuskar shi dan ya gaji. Harara Anti Turai ta watsa mai, murya can ƙasa ya ce, "Dad, gani." Murmushi Dad ya ce, "My son, the latest ango. Anyway, family ɗin wife ɗinka ga baki ɗayansu sun zo, suna around. Mahaifinta da ƙannan mahaifinta maza biyu da macen, sai matar shi biyu da maman Du'a ɗin da kishiyar da kuma duka yaransu da mahaifiyar baban nata, kakarsu kenan. Ina so da kai da Sharif kowane abokinka da wani abokinka ku shirya bayan magariba ka je kai gaisuwan iyaye ka gaida su, sannan ku tafi da all this. Bayan sallar isha'i mahaifinta da ƙannansu wai za su tafi masaukinsu. Nayi na yi da su masu kwana nan tunda suna da nasu flat ɗin, amma ya ce ba zai iya kwana a gidan suruka ba. Ku shirya, kar ku ɓata lokaci kaji." Gyaɗa mai kai yayi. Sharif ya ce, "Tashi mu je mu shirya, na ma riga na kira Jabir." Ya tsina fuska ya tashi. Rahima na wani ɗan murmushi tana mamakin Asad, kaga yanda yake yi ne kamar ana tursasa shi.
Ami sai kallon shi take yi da tsoro kar ya ce ya fasa. Shi ya sanya wani sabon lallaba shi take ta yi kwanan nan. Allah sarki Ami, bata san ɗanta ya fi kowa son bikin nan ba. Flat ɗinsu suka shiga, faɗawa akan kujera Asad ya kwanta yana limshe ido. Baki Sharif ya buɗe ya ce, "Ka san ƙarfe nawa kuwa? Ka tashi mu je mu shirya mana." Hararar shi Asad ya ce, "Ko sarakai ne suka zo, wallahi sai na yi bacci na tashi a nan. I am tired." Ya yi magana yana limshe idanu. Girgiza kai Sharif ya kawai ya wuce ɗakin shi. Kayan shi da ya ɗinko don shi ne Ammi ta ba ma ragamar ɗinka all kayan Asad ɗin na biki. Ya ciro mai wani haɗaɗɗen ash ɗin gizna da aka yi mai riga da wando, riga har gwiwar shi, da wata bugaggiyar hula tambari ɗaya da ya shiga da shaddan nashi, da sabon takalmin shi na Tom Ford, da agogo da wasu sababbin turarurruka. Ya buɗe ɗakin shi ya jibge mai su komai akan gado, sannan ya wuce ya koma ɗakin shi yana ƙara kiran Jabir ɗin da ya ce mai gashi nan zuwa. A can estate, gashi nan a estate ɗin nasu. Shigowa gidan Jabir yayi sanye da kayan asibitin sa a jikin shi. Parking yayi ya fito ya wuce side ɗin su Asad ɗin. Ganin Asad kwance yana bacci yasa bai yi wata wata ba ya daka mai duka a baya. Tashi zaune Asad ɗin yayi da sauri yana shafa bayan shi. Hararar shi Jabir ya ce, "Mu ne angwayen da za mu riga ka shiryawa? Da Allah malam, mu ce mu je kai wanka mana." Dan gajeren tsaki Asad ya ja cike da kulewa ya tashi a hankali yana gaba, Jabir na biye da shi suka yi sama. Yana ji yana gani suka sa shi ya wanka. Shegen wankan nashi ma sai da yasa suka yi missing magariba a mosque ɗin. Yana fitowa suka yi jam'i a nan falon sama, sannan suka shiga saka kayan. Asad kaɗai ne ya sa ash shadda da Jabir da Sharif masu wasu fararen shaddaɗaɗɗun yadi suka saka. Fitowa Asad ya shirya tsaf, ko shi Sharif da ya kalle shi sai da ya ƙara kallon shi, rabon da ya ga Asad da hula a kai har ya manta. Guda ya fara cewa, "Wow ango, saura 2 days da kacal." Tafi suka yi shi da Jabir ɗin suna dariya. Asad ya ce, "Wallahi zan ce na fasa zuwa." Ya yi haƙuri to kuma je, in ji Jabir kenan. Saukowa suka yi, sai da suka fara shiga wajen su Amin kasa daina murmushi Amite da ta ga ɗanta sai ya mata kaman ba Asad ɗinta ba. Yanda suke kallon shi yasa ya wani juya cike da bori ya ce, "Ko ku zo mu je ko na fasa zuwa." Da sauri Dad ya ce, "Kun ga kuwa, kun ga kuwa, kun ga ku tafi, dokta za a biyo ku da kayan yanzu kafin ɗan borin nan ya fara." Da sauri suka bi shi, su Rahima sai dariya suke yi dannewa. A compound suka same shi tsaye yana daddanna wayarsa a hannun shi. Sharif ya kama shi ya ce, "Stop being anxious Joe, let's go." Ko kula shi bai yi ba suka fice da yake an riga an san da zuwan son an gyara gidan tsaf-tsaf. Hamad ne ya fito ya tare su yana kallon Asad da kallo ɗaya ya mai ya gane shine mijin sabida yanda ya fi dukkan su haɗuwa. Hannun ya ba su suka gaisa suka yi musabaha, sannan ya ce, "Bismillah." Ya gaba suna biye da shi a baya. Gidan grandma gida ne da ya saba zuwa, amma yau sai gidan ya yi mashi daban. Yana shiga falon kaka ta kece da wani irin lafiyayyen guda kamar ba tsohuwa ba. Kowa na falon kallon su suke yi, barin mamom da suna na don ba su taɓa tunanin mijin ya haɗu ba haka. A wani sabon rug da aka shimfiɗa musu a falon suka zauna cike da girmamawa, cike da natsuwa suka yi gaisuwar. Amsawa Abba da ƙannan shi suka yi kafin a natsu ɗakin ya shiru. Sannan a hankali Abba ya ce, "Asad." Ɗago kan shi a hankali Asad ɗin yayi. Abba ya ce, "Na san banda ni da mahaifiyar Du'a babu wanda ka sani a nan wuraren. Gabaki ɗayan wajen nan da kake gani yan uwan matanka ne. Bari na fara da ƙanne ƙanne na baffofinka, ga su nan baffanninta. Sannan yan uwana gefen shi ya ce, "Wannan shine Mustapha mai bina kenan da Alwalu. Daga shi sai Aisha da muke kira da Lami, ga ta can." Ya nuna mai matar da ke kusa da kaka, tana murmushi tana kallon su Asad ɗin ta ga haɗaɗɗun 'yan gayu. Sannan ya nuna kaka ya ce, "Wannan ita ce mahaifiyata, Hajiya Kaka." Washe baki kaka ta yi tana cin goron nan. Sannan ya nuna mom ya ce, "Ita ce matata ta farko, mahaifiyar Hamad, Nana Hauwa, Amra da Amira duk ga su nan." Ya nuna su ga baki ɗaya, sannan ya nuna Anila da ke kallon Asad ɗin ya ce, "Ga kanwar Du'a da ke binta. Du'a ce ta farko a wajen mahaifiyarta, sai Anila, sai mazan nan Mudassir da Muhammad." Dukkan su kallon su Asad da ke to same attent bai yi blaming illiterate tsohuwan can da ke kiran Du'a Da maiya ne ko whatever, like idan dai ka ga this whole family, za ka rantse ka ƙara rantsewa, sannan ka ƙara rantsewan ba daga gidan su Du'a ta fito ba. Babu ta wani abu da Du'a ta yi using ta yi kama da su, da ita da su kamar gabas ne da kudu. Gabaki ɗayan family ɗin baƙaƙe ne, black beauty, suna da kyau, masha Allah. Ga sauran ga yaran lukutaye da su kamar Du'a, don ita ma ba wata siririyan bace ba, amma dai sun fi ta ƙiba, but still ko kaɗan Du'a ba ta kama dai da su ba. Sosai Hauwa ke kallon Jabir da ya mata kyau sosai, har sai da suka haɗa ido, da sauri ta ɗauke kanta. Faɗa aka yi musu, ƙannan Abba suka bashi shawarwari na rayuwar duniya. Bayan sun gama, kaka ta ce, "Sannan ka riƙe zikiri sosai, wannan da ba mu san tsatsanta ba, kar ka yi bakin dare." Wani mugun kallo Abba ya mata da ya sa ta harare shi, ta fito da goranta ta balla ta shiru. Sai da aka kira isha'i sannan suka tafi. Kuɗi suka ciro mai yawa suka ajiye a ƙasa. Abba zai yi magana, kaka ta wani zabura ta miƙe har tana take kafan mom, ta kwashi kuɗin tana shi musu albarka. Girgiza kai kawai Abban ya ma kasa magana, suka wuce suka fita. Har gate ta raka su, kakan na godiya. Sannan aka shiga godiya ta bar mai da tabarmai da kwalayen sweet ɗin da suka kawo. Mom kamar za ta mutu, wannan kuɗaɗen mijin da Du'a ta samu ba shi ne wanda ta gani kwanakin baya ba a TV ana hira da shi? Wannan ya ci uwar Musa a kuɗi da kyau da komai ma. Wayo Allah na ta faɗi, zuciyarta ne mata zafi. Bayan sallar isha'i su Abba suka yi musu sallama suka tafi. Grandma bata ci kunya kowa ba, wuraren ƙarfe 10 ta kwala ma Du'a kira. A gaban su mom da kaka da ke falon sama ta ce, "Du'a, oya, zo ki sha magani ki kwanta." Fitowa ta yi daga ɗakinta inda suna na suke, sannan ta taho ɗakin grandma ɗin. Kaka ta ɓalla ma grandma harara sai da ta ɓata magungunanta dare, sannan ta je ta yi wanka, sannan ta kwanta akan gadon sai bacci, dama ta gaji ba ta na rana ba yau. Grandma kuma ta fice ta je ta same su a falon, ta shiga hirar da su. A hankali mami ta zame ta taho ɗakin grandma. Zama ta yi a hankali a bakin gadon tana kallon Du'a ɗin da ke bacci. Ta daɗe tana kallon ta kafin a hankali ta kai hannunta ta ɗora a saman kanta tana shafa, kamar ta tashe ta ta rungume ta take ji. Washe gari da sassafe aka tada ta, aka yi mata turare da wasu abubuwan da bata ma san na menene ba kafin mutane su cika gidan. Dan yau za a yi wankin amarya, gobe Juma'a a sa lalle, da yamma walima, sannan jibi Asabar yinin biki da kai amarya. A haka ma dan shege a dan shi Asad din ya ce shi baya son wani event, ya ce musu ko sun yi ba zai je ba, kuma sun san zai aika ɗin, shi ya sanya ba su yi din ba, dan Sharif ya zo ya so ya haɗa dinner. Wuraren ƙarfe 9 Abba da ƙannan shi suka zo gidan da wata katuwar trailer na kayan ɗaki. Grandma ta yi mamaki, bata taɓa sanin zai mata kayan ɗakin ba, don tuni ta ma ta mata komai. Some of kayan ɗakin ta ma Muhammadu ɗanta da duk ya turo su daga UK, but duk da hakan ba za ta taɓa hana Du'a kayan da mahaifinta ya mata ba. Sharif ta kira ya haɗa trailer ɗin da security ɗin aka tafi da kayan gidan Du'a. Grandma ta aika trusted friends ɗinta da some 'yan aikin da ta kwaso a je a gidan a jera kayan ta ma. Abba godiya da ƙannan shi suka tafi. Wuraren ƙarfe 2 na rana aka fara event da ana kiɗan ƙwarya. Mami da kanta da ta shirya Du'a cikin wani haɗaɗɗen lifaya, da ƙyar ta iya haɗiye kukan da take ji. She can't believe ‘yarta ta yi aure, bikinta ake yi. Ita Du'a ɗin ta zuru zuru tana neman fara kuka kamar yau za a kai ta, komai wani iri ya mata. Aka fita da ita tsakar gida, su Rahima duk suka zo suna kallon yadda ake wankin amarya, ana waƙa, suna amshi, suna rawa. The event was fun. Sai wuraren ƙarfe 5 aka gama. Ɗakin ta grandma ta kai ta don ta wanka, ta ci abinci, ta sha maganinta, ta huta, ta bacci. Haka aka yi kuma. Washe gari sa lalle da shi DJ aka kira aka yi decorating compound ɗin. Sai ga masu lallan sama da 30, ja, baki, duk wanda kike so za a yi miki. Sannan ga ogan masu lallan da ita ce za ta yi ma amarya ita kaɗai. Fito da Addu'a aka yi cikin wata Blisco atamfa red was 200K, ana rawa, sannan mami ta zaunar da ita akan filo. DJ ya saki kiɗa aka fara rawa ana mata lalle, gidan ya cika makil. Ihu Rahima da ta Da ta fita waje ta yi wace a gyara ga ango zai shigo ya biya kuɗin lalle. Gyarawa aka yi. Mom da ke tare da wasu ƙawayenta da ta gayyato su 'yan Abuja duk suka zubawa gate ɗin idanu. Sharif ne ya fara shigowa cikin manyan kaya, sai ga Asad ya ci wani mahaukacin farin faran shadda, ya sa bakin glass a idanun shi. Fuskar nan nashi baya ba yabo ba fallasa, ya yi kyau sosai. Sai ga wasu abokansu guda biyu suka shigo, DJ na sakin wani sabon kiɗa ɗin. A hankali Asad ya tsaya a gaban Du'a ɗin da aka gama zana mata lallan hannunta da ya haɗu sosai. Yana kallonta ta cikin glass ɗin, duk da kanta a ƙasa amma ta bala'in kyau. Hannun shi ya sa a hankali ya zare glass ɗin ya miƙa ma Sharif da ke gefen shi, yana wani irin kallonta cike da so. Sannan ya tura hannun shi a aljihun rigar shi ya ciro wrappers na 'yan wanke sababbi guda biyar. A hankali ya ce, "Du'a." Ɗago idanunta ta yi ta kalle sa a hankali, ta kalle shi tana wani ɗan limshe ido yayi ya buɗe kafin a hankali ya ajiye mata wrappers ɗin kuɗin a jikinta ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya ƙara sa hannun shi a ɗayan aljihun ya ciro five more ya ajiye mata. Sannan ya miƙa ma Sharif hannun shi ba tare da ya kalle ta ba. Da sauri Sharif ya ciro five more ɗin ya bashi, ya sake zuba mata yayi. Sannan ya sake miƙo masa hannun, aka ƙara saka masa five again, ya sake zuba mata, sai da ya ajiye miliyan 5. Duk mom na ƙirga sannan suka wuce suka tafi ana mugun ihu. Sai wuraren 4 aka gama, sannan ta je ta wanka, lallan mata kyau ja da baki abun ku da amarya. Sannan aka shirya cikin wani Lexus a baya aka zo walima. Sosai ta kuka don wa'azin ya ratsa jikinta, gani take yi mafarki take yi, don she can't believe ita ce ke aure amarya. Duk wannan jama'an da take gani saboda ita ne suka zo wajen nan. Ga grandma da mutanenta wai a haka ma, don gobe asalin ranar bikin bata yi ba ma tukunna har ministers ta gayyata. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.
Ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna